الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 7 ga watan Rabi'ul Awwal, wata na uku a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da karatun littafin mu na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata muna cikin babi ne na ƙasar sadaqat, kuma mun karanta wasu hadisai cikin babin. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi ne bisa kan hadisi na 663, kenan hadisi na biyu a ƙarƙashin babin na ƙasar sadaqat. وعن عبيد الله بن عدي بن الخيار رضي الله عنه أن رجلين حدثاه أنهما أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألانه من الصدقة. Daga Ubaidillahi ɗan Adi ɗan Khayar, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, lalle wasu mutane guda biyu sun ba shi labari, annahuma ataya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle ne su sun zo ma manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yas'alanihi min sadaqa, suna tambaye shi game da zakka. Fa qallaba fihi man nazara, sai manzan Allah ya juya ganin shi a kansu, ana ya kalle su da kyau. Fara'ahuma jaldain, sai ya gane su kattai guda biyu. Faƙala, sai ya ce, in shi'ituma a ataitukuma, idan kuna so sai in baku. Wala hazza fiha li ghaniyin, amma dai cikin zakka babu rabon mawadaci, wala li qawiyyin, ko kuma mai ƙarhi, muktasibin, wanda yake iya nema. Rawahu Ahmad wa qawwahu Abu Dawud wa Nasa'i. Wannan hadisi ya karantar da mu kamar abin da hadisin baya ya karantar, na cewa duk mutumin da yake da ƙarhi na iya nema da kanshi, to baya dacewa ya ɗora roƙon mutane, kuma baya dacewa ya ɗora jiran a miƙa mai cikin zakka, kuma baya cikin ma waɗanda suka cancanci a ba zakka, domin zakka ana ba da ta ga talaka ne. Talaka shine wanda ba mawadaci ba. Shi kuma mawadaci kala biyu ne: akwai mawadaci da dukiya, akwai mawadaci da ƙarhin jiki. To wanda yake da wadata ta ƙarhin jiki baya dacewa a bashi zakka ko kuma a bashi sadaka, sai da sharaɗi ɗaya. Sharaɗin shine idan ya zamo shi yana da ƙarhin da zai iya aiki amma babu aiki a gari, babu aiki, yana nema bai samu ba, to nan ya cancanci a bashi. Amma matuƙar akwai damammaki, akwai ƙohohin aiki buɗe, kawai dai shi ɗan cimakwance ne, to wannan ba a bashi. Don haka yaushe ake ba ƙato mai ƙarfi wanda yake iya nema zakka? Shine lokacin da ya zamanto inda ake rayuwa babu ayyukan yi, mutum yana nema da kanshi amma babu, bai samu ba. A wannan lokacin ya cancanci a bashi zakka komin ƙarfin shi, in dai talaka ne baya da. Amma matuƙar akwai dama ta aiki, to duk mutumin da yake iya aiki ya samu, ba a bashi. Shi yasa kaga waɗannan mutanen guda biyu suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga su masha Allahu kattai majiya ƙarhi, amma sai suka zo suna roƙon a ba su daga cikin dukiyar zakka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su, ya kalle su, ya gan su masha Allah. Sai manzon Allah da yake yana da ɗabi'u na ƙwarai, kuma ba ya cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato faɗa ma mutum bakan magana ko ƙuntata mai da magana shi. Manzon Allah da ya kalle su, me ya gano? Kattai irin waɗanga, masha Allah, ku zo ku ce kuna nema a baku zakka, ba haƙƙin ku ba ne, ba ku cancanci a baku zakka ba. Amma sai manzo Allah sallallahu ya jingina nauyin abin a kansu, ya mai da nauyin karɓar zakkai ta koma a kansu. Bayan ya masu nasiha, ya gaya masu ko, sai ya ce masu, wato in shi ito ma a ataitu kuma, in kuna so sai in baku zakkan nan.
Kuna buƙata sai in baku, amma dai ku sani wala hazza fi hali ghani, mawadaci baya da rabo cikin zakka, wala li qawiyyin muktasibin, ko kuma mai ƙarhi wanda yake iya nemawa baya da kaso cikin zakka. Yanzu tun da kun ji bayani da kuma yanda shari'ar Allah take, to yanzu ta rage gare ku. In kuna so sai a baku karɓa, amma nauyin karɓanta yana a kanku. Kaga ba za su yarda ba su karɓan makansu. Don haka wannan hadisin ya karantar da mu cewa wanda yake da ƙarhi, yake da ikon zuwa ya nema, baya cikin wanda ake ba zakka, sai in gari babu ayyukan yi, to ana iya bashi. Sannan karatu na gaba ya karantar da mu idan mutum ya zo yana bara ko yana roƙon mutane, kuma ka kalle shi ka ga masha Allahu babu inda Allah ya tauye shi, to wannan nasiha ake yi mashi, ya hannun shi ake ja gehe sai a mai nasiha, a kwatanta mai a cewa ne kaji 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 kaji, a ce ka ji tsoron Allah, bai dacewa ga ka, kai ba wani masaki ba, kai babu wani matsala gare ka, ka dibi yadda kake masha Allah, ka tuno wasu bayan Allah, Allah ya hana su gabbai, suna can ba su da gabbai wanda suna ma fatan inda sun samu dama. Wani ma yana can gurgu ne, amma yana iya ƙoƙarin shi wajen ya nemi na kanshi. Kai kuma ga ka da ƙawahuwanka da hannuwanka da lahiyarka sama da ƙasa, ba ka da wani aibi ko kaɗan, kuma ka ƙaskantar da kanka, ka wulaƙantar da kanka, zo kana bin mutane kana roƙo, wannan baya dacewa ga musulmi. Kenan sai a mai nasiha kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ma waɗannan ƙattai nasiha, masha Allah. Rahu Ahmad wa qawwahu wa Abu Dawud wa Nasa'i. Wa an Qabisata ibn Mukhariq al-Hilali radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة: رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك. Daga Qabisa ɗan Mukhariq al-Hilali, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce innal mas'alata la tahillu, lalle roƙo baya halitta, illa li ahadi thalathatin, sai dai ga ɗaya daga cikin mutane guda uku. To in kana daga cikin mutanen nan uku, to kai ya halatta gare ka kai roƙo, amma in baka ciki to roƙo ba ya halatta. Na farko cikin ukun shine rajulin tahammala hamalatan, mutumin da ya ɗauki nauyin wata dukiya. Kenan kamar yadda ya gabata Muhammad shine gharimun li ghairihi ko wanda ya ɗauki, wanda ya ci bashi saboda wasu ne suke rikici, ana tsatsaniya, don ka a samu fitina tsakaninsu, sai ya zo ya ɗauki, ya ce kaza ne ai kuke matsalan, to ni zan biya, a zo waje na ran Alhamis. Kawai shi kenan ya ɗauke kuma baya da kodala. To shi wannan mutumin ya halatta gare shi a musulunci ya je ya yi roƙo, ya roƙi mutane, ya bi duk wanda ya san yana da hali, ya gaya mai wallahi wata ɗan larura ce, wata ƙaraniya ce nan na ɗauko. To kuma dama musulunci ya yarda da haka, saboda haka sai ku ɗan tattaro a kawo. In kuma wasu sun hudda zakka duka, sai a halhaɗa a bashi ya samu ya je ya biya wannan. To shine mutumin da ya ɗauke wata dukiya ya labta bisa kanshi saboda sulhunta tsakanin wata jama'a ko wasu mutane, shi ake cewa rajulin tahammala hamala. To kuma kar mu manta, ko da ma bashi ne ya ɗauko saboda bukatun shi na rayuwa, bayan ya biya bukatun shi na rayuwa bashin ya zama mai alaƙaƙai, har yanzu shi yana cikin wanda ya halatta a bashi. Kenan kuma in ma ya yi roƙo don ya samu ya biya, wannan yana cikin waɗanda suke da uzuri. Fahallat lahul mas'alatu, to roƙo ya halatta gare shi hatta yusibaha, har sai ya same shi. Ka lura da harafin hatta, malaman larabci ce mai suke wato harful gaya. Kenan harafi ne wanda yake nuna gaya, yana nuna makura ko ma'ana ya halatta ya ta roƙo ya ta roƙo sai radda ya samu daidai kuɗin da zai biya wannan, daga ran nan in ya ƙara roƙo ya yi haramu. Da za a ce wato kuɗin ya same su amma sai ya ci gaba da roƙo ya ɗan ƙara samun wasu bulbushi, to wannan roƙon da ya bulbushin su haramun. Don hatta yana nihin kenan gaya. Maƙuran lokacin da zai daina roƙo shine hatta yusibaha, har sai ya samu wannan dukiyar. Da ya same ta, thumma yumsiku, sannan sai ya kame. Yana in miliyan 2 ce, sai ya samu miliyan 2 kuma ya ce to bari ma dama ban riga na je wajen Alhaji wani ba, bari in je wajen shi shi ma. Ya je ko jaka 100 ya bado, kaga an ci riba.
Yanzu in ya je ya ƙara roƙowa ya amso, to yanzu wannan haramun ne yayi, baya cikin wanda aka bashi dama a musulunci. Kenan wannan kaɗai wanda zai iya biyan wannan wato ɗinkillan da ya ɗauko ma kanshi, shi kaɗai ne aka bashi damar yi. Hatta yusibaha thumma yumsik. Wa rajulin asabatuhu ja'ihatun ijtahat maluhu fahallat lahu almas'alatu hatta yusiba qiwaman min aishin. Wa rajulin asabatuhu ja'iha, da mutumin da wata asara ta same shi. Ja'iha ita ce afa, wata musiba ko wata asara wadda take zuwa ko daga sama ko daga wani yanayi. Nan kamar misalin ruwan sama ya zo, shi mutum ne mai arziki, amma ruwan sama sai ya zo inda arzikin nashi yake gaba ɗaya, ruwan sama ya yi wasa da arzikin gaba ɗaya ya lalata shi. To kaga wannan asara ta same shi ko? To wannan in kaga yana roƙo kakka damu, yana cikin wanda musulunci ya halatta masa su yi roƙo. Ko kuma ya zama gobara, mutum ne mai arziki, amma kawai Allah ya kawo mai jarabawa ta gobara ta canya dukiyan shi, ya waye gari yanzu abin da zai ci ma yana mai wahala. To wannan ya halatta ya yi roƙo har sai ya samu abin da zai tsaida mai rayuwan shi. To shine wato kenan wanda wata asara ta zo ta samu dukiyan shi, ijtahat malahu, tattahiyar da dukiyan shi. Kenan wannan asara ta zamanto ma'ana ijtahat malahu azhabat bi mali, ta tahiyar da dukiyan shi. Fa halat lahul mas'alatu, to roƙo ya halatta gare shi hatta yusiba qiwaman min aishin, har sai ya samu abin da zai tsayar da rayuwan shi. Qiwaman min aishin shine abin da zai tsayar da rayuwan shi, ma'ana wanda zai sa rayuwan shi ta tahi, ya samu yana ci yana sha lahiya lau. Kenan zai ci gaba da roƙo har sai ya samu abin da zai tsayar mai da rayuwa, sai ya kame daga roƙo. Wa rajulin asabatuhu faqatun, na uku shine mutumin da talauci ya same shi. Faƙa talauci kenan. Hatta ya kuma salasatun min zawil hija, har sai wasu mutane guda uku daga cikin masu hankali sun wato miƙe, min ƙaumihi, daga cikin mutanen shi, sun yi shaidu sun ce laqad asabat fulanan faqa, haƙiƙa talauci ya faɗa ma wani. Fa hallat lahul mas'alatu, to roƙo ya halatta gare shi hatta yusiba qiwaman min aishin, har sai ya samu abin da zai tsayar da rayuwar shi. To kaga waɗannan guda ukun su ne wanda aka ce ya halatta su yi roƙo. Wannan na ukun shine wanda shi asali mai arziki ne, shi ma mai arziki ne, amma sai ya tsiyaci, sai ya talauci. To kaga shi bai halatta ya roƙo ba. Duk mai arziki idan ya talauce bai halatta ya roƙo sai in an samu mutum uku shaidu masu adalci, mutanen kirki, sun tashi sun yi jawabi, lokacin nan da ya halatta ya roƙo. Amma in ba a samu mutum uku ba, to har yanzu bai halatta gare shi ba. Haka hadisi ya nuna. Da haka in dai mutum an san shi da arziki, to ba dacewa a gan shi yana roƙo. In kau ya kai lokacin da ya roƙo, to ya kamata cikin mutanen shi wanda yake rayuwa tare da su a samu mutum uku masu hankali. In aka samu mutum uku masu son zuciya bai, in aka samu mutum uku fasikai wanda dama an san 'yan sharholiya ne bai. Ka kalli hadisin da kyau, cewa yayi salasa min zawil hijab, mutum uku daga cikin masu hankali, masu basira, adalai, mutanen kirki, wanda ba a san su da son zuciya ba. Kasa akwai mai son zuciya wanda kawai dan yana son ya jawo ma alheri yana iya shiga ƙarya cewa wani a wani ya kamata fa a taimaka mai, yana cikin yanayi ko ƙarya ne. Yan kila aka taimaka mai ma shi zai zo daga baya ce to ya ban duka sona. To ba irin su ba ne ake karɓan shaidan su. A nan ka kalli zancen manzo Allah sallam ya nuna mutum uku waɗanda ake so su yi shaida cewa Alhaji wani wanda aka sani da arziki yanzu ya talauce ba abun. To ana son su zamo adallan mutane, mutanen kirki, masu hankali, ba 'yan bankaura ba. To shi kwata-kwata bai halatta ya yi roƙo sai an aka samu mutum guda ya tashi ya yi jawabi, jama'a wane fa abubuwan sun lalace. To ɗaya kenan, sai a jira sai da aka samu cikon na uku. Amma daga radda guda ya bayani bai halatta ya ci gaba da roƙo har sai an samu mutum uku adalai masu hankali, mutanen kirki, sun ba da shaida cewa wane yana karɓar hisabi. To lokacin nan ne zai fara roƙo. Kenan salasatun min zabil hijab min qaumi.
Su tashi su ce laqad, ashe sa malaman fiqh suke ce masu, wato wannan suna ce masu kamar nisabu shahada, su nisabi ne na ba da shaida, mutum uku ake so. A nan wurin ba a karɓan shaidan mutum ɗaya, ba a karɓan shaidan mutum biyu, sai mutum nawa? Sai mutum uku. Su kuma shaidun da za su yi shine su ce laqad asabat fulanan faqa, haƙiƙa ne talauci ya kama shi, wane ya faɗa cikin talauci. To idan suka ba da wannan shaidai, fa halat lahul mas'alatu, to daga nan ya halatta gare shi ya ɗora roƙon mutane hatta yusiba qiwaman min aishin, har sai ya samu abin da zai tsaida mai rayuwa. Fama siwa hunna min al mas'alati, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ba wannan ba na daga roƙo, duk roƙon da ka gani na wasu mutane waɗanda ba waɗannan ba, ya ƙabisatu, ya kai ƙabisa, suhutun, haramun ne, ya akulu ha sahibu ha suhutan, mai wannan roƙon yana cin shi ne matsayin haramun. Kaga as-suhutu ita ce dukiya wadda ba ta halal ba ko? Allah ya ce samma'una lil kadhibi akaluna lis-suhut. A can cikin tafsirin ayan nan an fassara suhutu da cewa dukiya haram, kuma an fassara da rashawa. Daga cikin fassarar da aka masota akwai rashawa, cin hanci. To da haka kaga wannan hadisin ya karantar da mu cewa duk wanda ba ɗaya cikin waɗannan mutanen uku ba, to idan yana roƙo, to wannan dukiya haram yake ci. Ya kamata in aka san sana'an shi shine roƙo, in ya zo neman aure kar a bashi. Saboda in ka bashi neman aure, ka aurar da shi ɗiyarka, to zai ci gaba da ci da ta da haram. Shi kuma abin da ake so al'umman musulmi su zamanto masu girmama addininsu. Duk mutumin da aka san yana cin dukiya haram, to ka a bashi aure. To inda haka na ake, kaga da yanzu mutane sun zauna kurum. Kawai da mutum ya sanya kanshi cin haram, sai ya ta nema aure har ya tsufa bai samu. Da wannan kaɗai ya ishe shi wa'azi, ba sai an yi mai karatu ba. To amma da yake yanzu mutane sun zamo makwaɗaita, ba haram kake ci ba, in kanun mutane kake gasawa kullum da daddare kana ci, in dai kuɗi sun bayyana, to kai wannan da gudu ma za a baka aure. Ba abin da ya sha ma mutane kai daga ina kake samu kuɗinka. Kawai su bayyana can inda kake sama, wannan tsakaninka ne da Allah. In ma aka ce ka a bashi, to in ka ji wani ya zo yana ta ma fatawa, wani sai ya ƙetare Qur'ani ma ya jawo ma aya cikin Injila. Saboda bin son zuciya da son dole sai an ɗaure ma ƙarya gindi. Yau ina ruwanka da abin ɗai asali ma ba ya dacewa ma ka tsaya binciken me yake nema na. Kai dai kawai musulmi ne a zahiri, wannan shi da Allah. In ka ji wani ya zo ya kawo maka nasiha akan cewa kawai ya kamata ka gano shi Alhaji bai da matsala. To wato duk wanda yake irin wannan harakai ba bai kamata ba a bashi aure. Saboda in aka bashi aure zai ci da ɗiyarka da haram, ɗiyan da za su haifa za su ci, za a ciyar da su da haram, kaga ba za su taɓa yin albarka ba. Ga hadisi nan ya ce wani mutum ya shiga cikin matsaci yana roƙon Allah ko, amma manzo Allah sallallahu ya ce wa ghuziya bil haram, ci da haram aka ci da shi har ya girma, fa anna yustajabu lahu, ta kaka za a amsa addu'an shi? A gaba za a karɓa addu'an shi ba, duk da Allah shine wanda ke karɓa addu'a wanda yake cikin takura, man yujibul mutarrar. To shi kuma wannan mutumin cikin takura yake, kuma duk wasu sharuɗa da rukunai na a karɓi addu'an shi ya cika su. Ya ɗaga hannu, kasan Allah yana son ka ɗaga hannu in kana addu'a, to ya ɗaga, ya muddu ya dahi ila sama'i. Sannan yana cikin yanayi, san in kana cikin yanayi, cikin musiba, ka roki Allah, lokacin Allah yana tausaya ma, ya karɓa maka. To yanayin da yake ciki ma yasa aka ce shi gashin shi ma da ya murɗe, saboda yanda yake karɓan hisabi na rayuwa. Gashin shi dai ya mummurɗe, kayan shi duk sun yi ƙura, gashi nan da ka gani ka san ana cikin yanayi. Ya zo yana ladubba na addu'a, ya rabbi ya rabbi, kaga cewa ya rabbi ya rabbi, wannan hadisi ya ce in mutum ya zo roƙon Allah ya ce ya rab ya rab, Allah yake zaburarwa ya ce ina jin ka bawa na, ga yi buƙatan ka zan karɓa. To shi ya ci ko bai ce ba? Ya ce ya rabbi ya rabbi. Sannan manzon Allah ya ce akwai waɗanda in suka roƙi Allah kamar kiɗin ganga da lauje ne, su ba a maido addu'a, suna faɗi Allah yana karɓa ta. Cikinsu akwai mai balaguro, kuma shi wannan mutumin balaguro ne yake ko? Balaguro yake. Kaga duk wasu dai abubuwa da suke nuna ya kamata a karɓa sun cika.
Amma me ya hana aka ƙi, me yasa aka ƙi karɓa? Cin haram. Malam, in kana cin haram ko ba ka cin haram, in dai ƙura haram na kawo ma, wallahi Allah bai karɓan addu'anka. In maka gano mutum wai shi mai addu'a ne, kawo amma addu'a, to in dai ka san maciya haram ne, gwamma ka je ka yi da kanka. Wallahi Allah bai amsa addu'an shi, kuma duk malimtar shi, in dai yana cin haram, Allah bai amsa addu'an shi. Allah bai amsa addu'anka. Akwai dalilai da yawa da suka nuna haka, musamman ma wannan hadisin ingantacce ne. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai tsarkakakken abu. Ma yaqbalu Allahu illa kulla salihatin ma kulla man hajja baitallahi mabrur. Haka Allah bai karɓan aiki sai mai tsarki. Don ya zamana kai saboda tsananin rashin tsarki gaba ɗaya ka girma amma da dukiya haram, kaga akwai tawaya, ko da ba kai kan nemo haram kin ba dai, ita dai haram ba ta haifar da ɗan ƙwarai. Wannan dalilin ma ne yasa su suka ce ɗan shege bai shiga aljanna ko. To ka gani ina. Don haka wannan hadisi ya karantar da mu cewa roƙo ƙasƙanci ne, baya dacewa ga musulmi, kamar yadda sauran hadisai suka yi ta karantar da mu cewa shi in ka bibiyi hadisai na manzo Allah sallallahu, kuma in dai kana jin maganar manzo Allah sallallahu, to ka kakkaɓe hannuwanka daga roƙo har abada a rayuwanka. In dai abu ba ɗoka aka yi ba ka miƙa ma, zancen kai ka roƙa, za ka kakkaɓe hannuwanka, saboda in ka bibiya za ka kwata-kwata ba ɗabi'ar musulmi ba ce roƙo. Baya dacewa, yana zubdar da kima da daraja, sannan yana sa ka zama mutum wanda bai da kamun kai. Za ka wannan yana saba da roƙo ba ruwan shi, shi bai ma da wata daraja balle tsare ta. In kana ce ma wani karka darajar ka, zai ma dariya ma, ya ce shi wata daraja ma gari shi balle tsaya ya riƙe ta, kawai ya zubar da ita. Kuma wato duk ɗaya an kara matacce, in dai zama ya riga ya mutu, to dan ka zo ka shi mai ciwo mi kai kenan. رواه مسلم وأبو داود وابن خزيمة وابن حبان. وعن عبد المطلب ابن ربيعة ابن الحارث قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لا تنبغي لآل محمد، إنما هي أوساخ الناس. وفي رواية: فإنها لا تحل لمحمد ولا لآل محمد. رواه مسلم. Daga Abdul Muttalib ibn Rabi'a ɗan Harith ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: inna sadaqata, lalle zakka, la tanbaghi li ali Muhammad, ba ta dacewa ga iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, innama hiya awsakhun nas, ai ita kawai dauɗa ce ta mutane. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya, wa innaha la tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammad, lalle zakka ba ta halatta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba ta halatta ga iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. To nan wannan hadisin yana nuna ma akwai mutanen da ba a ba su zakka, su zakka, cin zakka gare su haramun ne. To daga ciki akwai wa? Akwai iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan waɗancan wanda hadisi ya zana, masu wadata da masu ƙarfi da makamantansu, to kuma akwai wanda yake jinin Annabi ne, yana cikin alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba a ba su zakka, su zakka haramun ce a gare su. Shi yasa da Allah ya haramta masu cin zakka saboda isassu ne, ba wai saboda wani abu ba, saboda su isassu ne kuma tsarkakakku ne. Ita kuma zakka an ce dauɗa ce ko? Ko aya Qur'ani cewa ta khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ka karɓi zakka daga dukiyansu sai ka tsarkake su da wannan zakka. Kina wanda ya kawo zakka kamar dauɗa ce ya kawo ta dukiyan shi ko? Aka ya kawo. Saboda in ya bar wannan zakkai bai hudda ba, to dukiyar shi ta zama me? Ta zama mara tsarki. Ta zama dukiya mara tsarki. Amma idan yana hudda zakka, to shine tsarkin dukiyar nashi. To tun da wannan zakkai matsayin datti ne, to sai Allah ta'ala ya haramta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cin wannan, kuma ya haramta wa wato iyalan gidan shi cin wannan dattin. Amma a madadinta, yanzu in aka samu wani yana cikin alayen gidan manzo Allah sallallahu, amma matalauci ne, to sai ka ƙarada kuma gashi ko an hudda zakka ba ya ciki. To Allah ta'ala sai ya ba su madadin zakka, shine mi? Shine dukiyar ganima.
Ita kuma dukiyar ganima tsarkakkiyar dukiya ce. Allah ya kira ta da tsarki cikin Suratul Anfal. Allah ta'ala ya ce, fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Ku ci daga cikin abin da kuka samu na ganima. Sai ya kira ta da dukiyar halal wadda take mai tsarki, mai daɗi, tsarkakakkiyar dukiya ce. Ya samu wasu malaman fiqihu suka ce halal, wato dukiyar da ta fi kowace dukiya tsarki kuma ta fi kowace dukiya zama halal, ita ce dukiyar ganima, domin Allah ya ce mata halalan tayyiba. Duk da wasu sun ce a dukiyar kasuwanci ta hita. To wannan za mu zo a kan shi in mun zo a cikin kitabi wanda yake zance akan kasuwanci. Don haka dai wannan hadisin ya yi nunin cewa famin manzo Allah sallallahu ba su cin zakka, amma Allah ya ba su madadin zakka, shine dukiyar ganima. To in aka samo ganima, musulmai suka samo ganima, dukiyar nan ta ganima kamin a raba ta sai an fara kasa ta kashi biyar. In aka kasa kashi biyar, sai a kwashi kashi ɗaya, shine khumusi, ɗaya cikin biyar ko. To wannan ɗaya cikin biyar ƙin shi kuma sai a kasa shi kashi biyar. Aka kasa shi kashi biyar, to kashi guda na famin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da aya ta faɗi a Suratul Anfal: wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin. Sai menene gaba? Ibn sabil ko wa ibn sabili in kuntum amantum billah. Allah ta'ala ya ce wa alamu, kuma ku sani, anna ma ghanimtum min shay'in, duk abin da kuka samu na ganima na wani abu, fa anna lillahi khumsahu, to ɗaya cikin biyar nashi wannan lillahi walin rasul, na Allah ne da manzo. Wannan shine kaso ɗaya ko, kason Allah da manzon shi, lillahi walin rasul. Kaso na biyu shine walidhil qurba, kason makusanta. Wani makusanta ne? Makusanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai a ba su kaso ɗaya. Saura nawa? Saura uku ko. Wal yatama shine kason marayu ko. Saura nawa? Saura biyu. Wal masakin, sai miskinai a nemo su, suma a ba su khumusi. To ɗayan khumusin shi kuma wa bani sabil, ikan nan khumusin, wato kaso biyar ya ƙare. To wannan wato kenan da haka khumusun khumusi kason alil baiti ne. Khumusun khumusi shine kason alil baiti, madadin zakka. Shi yasa ma malaman fiqihu suka tattauna akan cewa to idan aka wayi gari babu dukiyar ganima, kamar irin yanayin da muke ciki yanzu ko, an bar jihadi, babu ma wata dukiyar ganima, kuma aka samu wasu mutane wanda su suna cikin alil baiti, to yaya an ci gaba da ba su zakka, tunda madadin zakka ne Allah ya ba su khumusun khumusi? To yanzu babu ganima, an ci gaba da ba su? Sai wasu malamai suka ce eh, za a ci gaba da ba su tunda babu ganima. Wasu malamai suka ce a'a. To cikin malaman da suka ce za a ba su akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ya yi bayanin cewa lalle in dai babu dukiyar ganima kuma aka samu matalauta cikin alayen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to za a ba su zakka, domin ai madadin zakka ne aka ba su khumsi. Kenan in babu wannan zakkai saboda bukatan su da larura, to babu matsala, a iya ba su cikin dukiyar zakka. Kenan shine wato fatawan wasu daga cikin malamai, Allah ta'ala yi masu rahama gaba ɗaya. Wannan hadisin ya ce lalle zakka ba ta dacewa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda datti ne na mutane. Wa an Jubair ibn Mut'im qala mashaitu ana wa Uthman ibn Affan ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam فقلنا يا رسول الله أعطيت بني المطلب من خمس خيبر وتركتنا ونحن وهم بمنزلة واحدة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بنو المطلب وبنو هاشم شيء واحد. رواه البخاري. Daga Jubair dan Mut'im ya ce ni da Uthman ibn Affan mun tafi wajen Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Faƙulna, sai muka ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, a ataita banil Muttalib min khums Khaybar, ka ba Banul Muttalib daga cikin khumsi na Khaybara wanda aka samu a yaƙin Khaybara, ka ɗauki wani kaso na dukiya ka ba Banul Muttalib wa Banu Hashim. Na'am, ataita Banul Muttalib min khums Khaybar wa taraktana, mu kuma ka ƙyale mu.
Baka ba mu ba. Wa nahnu wa hum bi manzila wahida, kuma mu da su matsayin mu guda. Su ka ba su, mu ka ki ba mu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace: innama banul Muttalib wa Banu Hashim shay'un wahid. Ai su Banul Muttalib da Banu Hashim abu guda ne. Ku kuma ba guda bane kenan ko? Akwai bambanci. Rawahu Bukhari. Su Banul Muttalib da su da Banu Hashim duka abu guda ne. Sai manzo Allah sallallahu ya masa sharhi sosai, ya nuna masu saboda waɗannan dangi ba su rabu da mu ba a lokacin jahiliya, kuma ba su rabu da mu ba a lokacin musulunci. Ku kuma kotan ku sun rabu da mu lokacin musulunci. To wannan shine dalilin da yasa su za a ba su daga cikin kumusi, ku kuma ba za a ba ku ba. Saboda shi Jubair ibn Mut'im, wannan shine Jubair dan Mut'im dan Adiyi dan Naufal. Shi kuma Uthman bin Affan yana cikin kabilar Banu Abdishams. Kenan shi Jubair yana cikin wato kabilar Banu Naufal, shi kuma Uthman yana cikin Banu Abdishams. To gaba ɗayansu ɗayan Abdumanaf ne. Abdumanaf yana da ‘'ya'ya guda huɗu, wanda wannan ‘'ya'yan nashi guda huɗu wato su ne suka samu kowace ta girka faminta. Na farko cikin ‘'ya'yan Abdumanaf akwai Hashimu, shi kuma Hashimu shine wanda ake ce Amuru, kakan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hashimu. Na biyu akwai Al-Muttalib wannan go. Na uku akwai Naufal, shi kuma Naufal wannan shine wa? Shine kakan Mut'im wannan Jubair ibn Mut'im, shine kakan Jubair ibn Mut'im wanda ya zo ya kawo koke wajen manzo Allah sallallahu. Na huɗu shine Abdushams, shi kuma Abdushams shine kakan Usman bin Affan. To waɗannan guda hudun gaba ɗayansu ɗiyan wane ne? Gaba ɗayansu ɗiyan Abdumanaf ne. Kenan in ka tsaya ka lura, su waɗanga biyun da suka zo da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka kakanninsu guda ko? Asalin kakansu guda ne duka. To shine cikin gidajen nan guda huɗu na ɗiyan Abdumanaf da dukiyar ganima ta Khaibar ta zo, sai manzon Allah ya ware kumusi, sai ya bada ga Banu Hashim, kuma ya bada ga Banu Muttalib. Su kuma sauran guda biyun, Naufal da Abdushamsu, sai ba a basu ba. Su kuma Naufal kaga kotan wane ne? Kotan Jubair ibn Mut'im ne. Shi kuma Abdushamsu kotan waye? Kotan Usman bin Affan. Shine sai Jubair ibn Mut'im ya je ya nemi Usman, ya ce mu je mu ga manzon Allah, mu ce menene dalilin da yasa su waɗancan sauran aka ba su, mu ba a bamu ba, kuma mu gaba ɗayan mu ƴan asali ɗaya. To shine sai suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu, ya ma'aikin Allah, ka ɗauki dukiya ta Khaibara ka bada ga Banu Al-Muttalib, mu kuma baka bamu ba, alhali mu da su duka abu guda ne, in dangantaka ne zuwa gari ka duka dangantakar mu guda ɗaya ce. To muna son mu san dalilin da yasa su aka ba su, mu ba a bamu ba. Sai manzon Allah ya faɗa musu cewa su Banul Muttalib da Banu Hashim abu guda ne, amma kenan Banu Abdishams da Banu Nawfal su akwai matsala. Me ya matsalan? Saboda lokacin da aka sa ma manzon Allah sallallahu ambargo, lokacin da aka kewaye su aka hana su hita cikin Makka, su waɗancan sauran ƙabilun nashi sun kama mashi sauran dangi, su kuma waɗanga fa kenan. Don haka kotan Abu Lahab su waɗannan ba su yarda ba da musulunci ma tun tashin harko, kamawa ma suka yi akan yaƙi ko. To kenan duk wanda ya fito ta wancan kotan, to sai da haƙuri yanzu, zumunci ya riga ya rabu, musulunci ya raba. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masa bayanin cewa abin da yasa kuka ga haka, akwai ɗan bambanci da aka samu. Banul Muttalib da Banu Hashim abu guda ne. To su sauran kaga sai su gane raguwan bayanin ko. Dan haka su aka ce Banu Hashim su ne Alu Ja'far da Alu Ali da Alu Aqilin da Alu Abbas. Amma Alu Abu Lahabin, Alu Abi Lahabin, waɗannan su ba su ciki, sun huta. Dan haka dai a taƙaice wannan manzo Allah sallallahu yana nihin kenan waɗancan ɓangaren su ne ɓangaren waɗanda ba su rabu da mu ba, ko ba su rabu da zumunci ba da alaƙar mu, ko.
Ko lokacin jahiliya ko bayan zuwan musulunci, ko kuma ɓangaren ku an ɗan samu ɗan matsala. Wa an Abi Rafi'in radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ba'atha rajulan ala sadaqa min Bani Makhzum. Daga Abu Rafi' yadda Allah ta tabbata a gare shi, lallai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tura wani mutum a wajen karɓo zakka daga cikin Banu Makhzum. Faƙala li Abi Rafi'in, shi wannan mutumin ɗan Banu Makhzum da aka tura sai ya ce ma Abu Rafi': "Ishabni, rakkani, fa innaka tusibu minha, kai ma za ka samu wani kaso in ka rakka, zo mu je, kai ma za ka samu kasanka." Faƙala la, sai ya ce: "A'a, ba zan rakiyar ka ba, hatta atiyan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa as'alahu, har sai na je ma Annabi na tambaye shi." Fa atahu, shi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sa'alahu, sai ya tambaye shi, fa qala, sai manzon Allah ya ce: "Maulal qaumi min anfusihim, ‘yantaccen bawan mutane yana cikin su, fa inna la tahillu lana sadaqa, kuma mu zakka bata halatta gare mu ba." Rahu Ahmad wa thalatha, ibn Khuzaimah, ibn Hibban. Wannan hadisin na Abu Rafi'un, Abu Rafi' wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ya yanta shi, asalin shi da bawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya yanta shi. To shi kuma dama wanda ka yanta shi ne ake ce ma maulan gabo kenan, shi maula ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. To shine tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yanta shi, sai manzon Allah ya tura wani mutum cikin kabilar Banu Makhzum, ya wakilta shi ya je ya karɓo zakka. To duk wanda aka sa wannan aikin ya san akwai haraka, tunda shi ma akwai kasan shi ko. Don haka sai ya nemi Abu Rafi ya zo ya raka shi. Yake ma Abu Rafi a albishir da cewa kai ma za ka samu kasan ka in muka dawo. Shi kuma Abu Rafi sai ya tuno, to ai shi kamar ma ɗan gidan Annabi ne ko, su kuma ɗan gidan Annabi babu zakka a kansu, saboda shi da bawa ne, manzon Allah ya yanta shi. To shi kuma wanda ka'ida duk wanda aka yanta to ya zama cikin famin inda ku kuka yanta shi. To shi yasa Abu Rafi yana da kai, sai ya ce: "Anya ba zan bi ka ba, sai na fara zuwa na nemo fatawa, kan je in yi wahalar banza." Da haka ya ce to, ya ce zan je in tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa atahu, shine sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce ya manzon Allah ya mai fatawa, ya ce: "Maulal qaumi, ‘yantaccen bawan mutane, min anfusihim, shi ma yana cikin su. Kenan tunda ni na ‘yanta ka, to yanzu kai kana cikin famin mu. Wa inna la tahillu lana sadaqa, kuma mu zakka ba ta halatta gare mu." To shi kenan, yanzu ya gane yadda abin yake ko. To kaga manufa ta kawo wannan hadisin shine a can baya hadisi ya karantar da mu cewa alayen gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin wanda aka haramta musu cin zakka ko. To kuma haka ma ‘yantattun bayansu, wannan famin gaba ɗaya, duk bawan da suka ‘yanta shi ma ya shiga cikin wanda cin zakka ya zama haramun a gare shi. Wa an Salim ibn Abdullahi Ibn Umar an abihi radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam kana yu'ti Umara ibn al-Khattab al-ata'a fayaqulu: "A'tihi afqara minni", fayaqulu: "Khudhuhu fatamawwalhu aw tasaddaq bihi, وما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه، وما لا فلا تتبعه نفسك." رواه مسلم. Daga Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar, daga baban shi da Allah tabbata a gare su, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kana yu'ti Umara ibn al-Khattab, ya kasance yana ba Umar dan al-Khattab al-ata'a, kyauta. Wani hadisin mun karanta shi cikin Riyadus Salihina. Imam Nawawi bayan ya kawo babi wanda yake nuna wato rashin halaccin roƙo, to kasan shi sai ya kawo babi na cewa idan mutum ba roƙo ya ba aka bashi yana iya karɓa. Sai ya kawo wannan hadisin cewa Umar ɗan Khattab yadda Allah tabbata a gare shi ya kasance manzon Allah yana bashi kyauta, sai Umar ya ce: "A'tihi afaqara minni, ka ba wanda ya hini talauci." Me yasa Umar bai karɓa in an bashi? Saboda Umar yana da tsantseni da taka tsantsan, yana da kuma kamun kai, ji yake bai dacewa shi a matsayin shi a ce yana karɓan dukiya ta baitul mal. Wannan fa baitul mal, dukiyar zakka, in aka tattaro ta sai aka sanya ta cikin baitul mal, yanzu ta zama mi?
Ta zama dukiyar baitul mali ta ƙasa gaba ɗaya. To idan gwamnati ta guncuro wani abu ciki sai ta baka, yanzu ya halatta ka ci ko da mawadaci ne. A ka'ida in akwai musulunci, ai dukiyar zakka tattarawa ake ko sai a ɗora ta baitul mal, bayan an yi buƙatoci da ita ko an bayar da ita inda ya dace, wani kaso sai a sa. To in aka sa dukiyar zakka cikin baitul mal, to yanzu duk musulmin da aka ɗebo ciki aka bashi, yanzu ba dukiyar zakka ba aka bashi, a dukiyar baitul mal aka bashi yanzu. To shine shi Umar saboda taka tsantsan sai ya ce a'a, a dai nemi talaka a bashi. Manzon Allah ne yake miƙa mai ya ce a'a, a dai nemi wani talaka a bashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗakar da Umar. Sai manzon Allah ya ce mashi khuzu, ka karɓi dukiyar nan, fatamawwalhu, ka je ka yi amfani da ita, aw tasaddaq bihi, ko kuma ka yi sadaka da ita. Sai manzon Allah ya ce mai wa ma aka min hadhal mal, duk abin da ya zo maka daga cikin wannan dukiyar ta baitul mal, wa anta ghairu mushrifin, kai ba tare da ka nuna zalama ba, wala sa'ilin, ba tare da ka roƙa ba, fa khuzhu, to kawai ka karɓe ta. Wa mala, abin da kuma ba haka ba, fala tutbi'u nafsaka, to kar ka sa ma ranka. Rawahu Muslim. Kenan wannan hadisin sai ya nuna duk mutumin da aka ɗauko kuɗi cikin dukiya ta ƙasa aka bashi wani kaso, to ya halatta ya karɓa ko da kaushi mawadaci ne, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine zamanto ba shi ya roƙa ba, kuma ba zalama ya nuna ba, ko kuma wasu 'yan hanyoyi ya bi kuɗin su zo mashi. Idan roƙo ne ya yi to bai dace ba. Idan ya nuna kwaɗayin shi da zalaman shi, ko ya yi wato ya bi wasu hanyoyi na ya samun makan shi wannan kuɗaɗen, to wannan bai dace ba, kamar nau'i ne na roƙo wanda bai dace ba ga musulmi. Amma in haka nan ne kawai aka ɗauko saboda ganin ya cancanta ko wasu dalilai suka sa aka bashi cikin kyauta daga cikin dukiyar ƙasa, to manzo Allah sallallahu yake faɗa ma Umar cewa duk abin da ya zo ma na wannan dukiya ba tare da ka roƙa ba, ba tare da ka nuna zalamar ka ba, to kawai ka karɓa. In ka karɓa yanzu, in kana so ka yi amfani da shi, in kuma kana so ka yi sadaka ka ba wani. To wannan shine ƙarshen wannan babi na qismun sadaqatu, kuma ƙarshen kitabu wanda ya bayani akan zakka, sai sabon kitabi wanda zai yi bayani akan azumi. Abinda muka karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, suna musu mu gyara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. Daga ta dogo takarda na alaikum salam. Akida. Aiwa, bismillah Rahman rahim. To a taƙaice abin da takardar take bayani shine menene hukuncin wannan aƙida. Ita ce aƙidar da take cewa Allahu mawjudun, Allah samamme ne qabla al-khalqi, tun gabanin halittu. Kenan Allah samamme ne tun gabanin halittu. Laisa lahu qablu wala ba'd. Ba ya da kahin, ba ya da bayan, wala fawqa wala tahta, ba ya da sama, ba ya da ƙasa, wala yamina wala shimal, ba ya da dama, ba ya da hagu, wala amama wala khalf, ba ya da gaba, ba ya da baya, wala kulla wala ba'd, ba ya da duka, ba ya da shashi, wala yuqalu munzu kana wala aina kana wala kaifa kana. Ba a cewa wato mataka na yaushe ne ya kasance, ko kuma ina ne ya kasance, ko kuma yaya ne ya kasance. Kawana al-akwana wa dabbar zamana la yataqayyadu biz-zaman wala يختصر ولا يحتصر بالمكان ولا يلحقه وهم ولا يكفيه ولا يكيفه عقل. Kenan a taƙaice dai sanannen abu ne a wajen Ahlus sunna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba ya kama da halittun shi. Sannan lalle Allah samamme ne.
Babu zancen cewa ma tun kan halicci halittu, Allah ta'ala na fil azal ba ya da farko ko. Don haka kamar yadda aya Alqur'ani ta faɗi a Suratul Hadid, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Nan dan haka Allah ta'ala shine na farko, kuma babu na farkon da baya da farko. Ba ka cewa ga lokacin da Allah ta'ala ya fara, babu wannan zancen game da Allah. Huwa al-awwal wal akhir. Shi yasa suke cewa al-awwal alladhi la awwaliyata lahu, farko wanda baya da fari, haka kuma shine ƙarshe, shine na ƙarshen da baya da ƙarshe. Haka wannan sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kamar yadda malumma suke faɗi cewa shi Allah yana son ka ɗora tunani akan halittun shi, ma kar ka ɗora tunani akan shi, saboda kanka buga zai ba ka ganewa. In ka matsa ma kanka cewa sai ka zurfa tunani game da Allah, to za ka shiga cikin ruɗu, saboda manya-manyan masu hankula a tarihi sun kwatanta wannan ba su sha ba. Sun kwatanta cewa za su sa hankalinsu su sai sun yi dabara sun gano Allah. Shi kuma ya riga cewa la yuhituna bihi ilma, bayi ba su iya kewaye shi da sani. To tunda bayi ba za su iya kewaye shi ba da sani, in ka ce dole sai ka san shi, ya za a yi kenan? Eh, kawai ƙarshe haukacewa za ka yi ko kuma ka ruɗe ko ka kafirci. Dole sai ya yi guda, ko ka ruɗe, ko ka haukace, ko ka rikice, ko ka kafirci. Tunda in ka sha ma kanka tunani game da Allah, to shi Allah an ce shi akwai shi tun farko, kamar tun farko, tun kaza, tun kaza. To in kan matsa ka ci gaba da kutsawa na wurin, to bugawa kan kaza. Yasa don haka shi hadisin da ya ce tafakkaru tafakkaru fil makhluqat wala tatafakkaru fi zatillah. Ku ɗora tunani cikin halittu, amma kar ku ɗora tunani a cikin Allah. Aya Qur'ani ta ce wa anna ila rabbikal muntaha. Wasu daga cikin malamai sun fassara cewa abinda ma'ananta yake nihi shine wato Allah shine ƙarshe. In duk tunanin da zaka to da ka kawo ga Allah, shi ganna an zo ƙarshen lissafi da ƙarshen tunani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce shedan zai doma ɗayan, sai ce mashi waye halice ka? Sai ce Allah. Sai ce to shi kuma Allah ya halice shi. Sai sa kai ta lissahi, kai ta lissahi, a shi yayi ƙarshe, aka yi ƙarshe, to kaza, to kaza, to kaza. Manzon Allah ya ce idan tunanin ɗayan ku ya kawo nan, da ya kawo kan Allah, kawai ya nemi tsarin Allah daga shedan ya daina. Ya nemi tsarin Allah daga shedan ya daina wannan lissafi. Saboda haka wannan aƙida game da abubuwan da suke cikinta na cewa Allah ba ya da kullu, ba ya da ba'ad, wannan duka gaskiya ba aƙida Ahlus sunna ba ce. Ko kuma cewa ba ya sama, ba ya ƙasa, ba ya gabasa, ba ya yamma, ba ya dama, ba ya hagu. A'a, ko aqida Ahlus sunna yanda take shine Allah yana sama, yana sama, amma babu zancen bayani cewa kamar ya yake sama. Wannan tambayan ma bid'a ce ita da kanta. Ba a tambaya cewa kamar ya yake sama. Me yasa Ahlus sunna gaba ɗaya suka ce Allah yana sama? Ba su ce ba ba ya sama, ba ya ƙasa, ba ya dama, ba ya hagun, ba ya gaba, ba ya baya. Me yasa ba su ce haka ba? Saboda Allah ya hi kowa sanin kanshi, kuma shi ya ba da labari ya ce yana sama. Don haka su ba su ma Allah gardama. Su kuma waɗanda suka ce kai ba yayyewa a ce yana sama, to su suna ganin cewa sun ga tuwanta ne za su iya ja da shi, shi yasa suka yi wannan ko. Amma in banda haka nan, Allah ta'ala ne ya ce a amintum man fis sama'i. Dalilai birjit, duk halittun Allah suna shaida cewa Allah yana sama. Don haka dalilai da yawa sun nuna cewa Allah yana sama. To shi yasa sai su maimaita abin da Allah ya maimaita. Ina Allah yake? Sai mu ce Allah yana sama. Amma ilimin shi yana ko ina, ganin shi yana ko ina. Wato babu abin da zai faruwa ya nice mai ko ya zama ba ƙarƙashin kulawan shi ba da tsaron shi. Kenan yana sama da zatin shi, amma wato ilimin shi yana ko ina, babu inda babu ilimin Allah. Allah yana sane da komi duk inda yake, amma shi da zatin shi yana sama. To su kuma wasu abin da ba su ganewa shine wai aka ce Allah yana sama, sai su ce to kaga ko wannan kun ɓanɓaro aiki. Ai in kuka ce yana sama, kamar kun keɓance mai waje, shi kuma Allah ba a keɓance mai waje. Kaga nan cikin ma magana ya akwai wannan zancen ko cewa ba a cewa ba a keɓance ma Allah ta'ala waje.
Sai suka ce don haka Allah ba a cewa ga wajen da yake. Wanda suka yi wannan magana duka 'yan filo ne, malamai ne wanda suka karanto filo, sai zama abu ya zame masu biyu, ba su son su ta filo, ba su son su ta Qur'ani, dole sai an samu wata dubara tsakatsai. Sai suka ce to yanzu shi Allah idan muka ce yana sama, kamar mun keɓance mai ɓangare ne, shi kuma duk abin da za a iya cewa ga ɓangaren da yake, to wannan abin halitta. To kara mai mikro ya ja aya. A ina aka ce duk abin da za a cewa ga ɓangaren da yake, to wannan abin halitta ne? Kawai surutu ne irin na 'yan falsafa. Aka ya ce duk abin da za a cewa ga ɓangaren da yake, to halitta ne wannan abu. Kuma in dai an ce yana wani ɓangare, to kenan kamar an siffanta shi da halitta ne, tunda halittu su aka sani suna da ɓangare, sai a ce wane yana gabas ko wane yana yamma ko wane. To shi Allah ba a ce mai hakan. Shi yasa kaji su sun zaɓi su ce Allah yana ko ina. Wannan wasu daga cikin su kenan, wasu kuma sai su ce ba ya ko ina go yana ma bi ne da yana ko ina da ba ya ko ina. Su wanda suke cewa ba ya ko ina, to su wannan fa kusan ba su da ma Allah, domin su duk abin da ka tambaye su, yana sama? A'a. Yana ƙasa? A'a. Yana gabas? A'a. Yana yamma? A'a. Yana kudu? A'a. Yana arewa? A'a. Yana gaba? A'a. Yana baya? A'a. Baya gaba, baya baya, baya sama, baya ƙasa, baya dama, baya hagu, baya kaza, ba kaza, ba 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 da tantaro, kawai babu shi. Yake nan su waɗannan kawai babu Allah wajen su, tunda ba a cewa ga inda yake, babu shi. To wannan ba a zancen su, ƙarya ce suke, kuma ba akan daidai suke ba. Sai wanda suka ce yana ko ina, to shi kuma wannan malumma, tun malaman da suke rubutu kan musulunci nan da shekara 1000, ka dibi kamar risala yanzu wannan ta malikiya, tun farkon muqaddiman ta cewa yake wa amma zatuhu fala yukhalitu zawatil makhluqat. Shi zatin Allah ba ya cuɗanya da zatin halittun shi. Kenan ba daidai ba ne a ce Allah yana ko ina, ba daidai ba ne ka ce Allah yana ko ina. Kuma wannan aƙida ta cewa Allah yana ko ina ita ce fa ta kai wasu musulmai ga cewa shi ne ma komi ko daga cewa yana ko ina ne, a ce na Allah yanzu nan yana nan, da inda suka shiga sai su ce yana nan yanzu nan. To sai abin yana ɗan tahiya gaba na, sai suka ce to shi ai Allah babu ma inda babu shi, shi cikin halittun shi yake gaba ɗaya. To an fara nisa da aka kai ana cewa cikin halittun shi ke, sai suka ce to shi ne fa halittu su mazharul ilahi ne. Da haka in kana son ka ga mazhar na Allah, to ka ga halittan Allah. Wanda suka yi zurfi cikin wannan fahimtar, sai daga cikinsu akwai shehuwa ne a cikin littafin shi, sai ya ce ai in ka ga mutum yana bautar gunki ma, to haƙiƙanin wanda yake bauta Allah ne, saboda Allah ne yake zuwa ya shige cikin wannan gunki. Ya ce shi saboda wato ya ce li'annahu huwa alladhi tajalli bi tilka libas, wai domin shi Allah shine yayi tajalli. Me tajalli? Ana jin suna yawan haɗin tajalli. At-tajalli az-zuhur shine ma'anan shi, bayyana. Rana shine ya bayyana ya shiga cikin wannan gunkin. Kenan su a wajen su wai saboda tsananin filo suka ce shi fa Allah saboda kishin shi bai yarda ka bauta ma wani wanda ba shi ba. Da ma ya ga za ka bauta ga gunki, sai wurin matsayin rogo shige ciki. Don haka yana shigewa, kai da kama gunkin sujada kana ganin kamar gunki ne kama sujada, amma hakikanin wanda kama sujada Allah ne. Wannan Shehu baya wannan bayanin na filo ko sai ya ja aya, sai ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Aka sai aka ki ille shi wannan akwai ilimi. Daga na ya zo bayani. Wasu ya ce ai ga nan cikin Qur'ani Allah ya ce duk halittun da suke cikin sammai da duk halittun da suke cikin ƙasai, to Allah ne suke yi masujada taw'an, ko cikin da'a, wa karhan, ko cikin sinki. Ya ce shi yasa wanda yi ma Allah sujada a da'a sai Allah ya bashi lada, wanda kuma ya sujada ta karhan wannan bai da lada, shine wanda ya bauta ma gunki. Wannan fasare ba a san ta ba lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, balle sahabbai. Kisa shi Qur'ani idan dai ya zamana mutum ya lalace kuma ya san Qur'ani, to yana iya ɗaukar ayoyin shi ya mummurɗa su yanda yake so. Shari'a sai lahira. Saboda haka dai a taƙaice, bin waɗannan abubuwan da ƙwara-ƙwara a tantance aƙida ahlus sunna ce ko ba aƙida ahlus sunna ba ce, karatu ne mai zaman kanshi. Amma dai a dunkule ka ji aƙida ta ahlus sunna cewa Allah ta'ala yana sama da zatin shi, ilimin shi yana ko ina.
Ya amma cewa ba a cewa yana sama ba ya kamar da nan kake ganin tun farko, laisa lahu qablu wala ba'du wala fawqa wala tahta wala yamina wala shimala, ina wannan ba aqida Ahlus sunna bace ba, wala amama wala khalfa wala kulla wala ba'd. Gaskiya Ahlus sunna ba su tsayawa su yi wannan. Su Ahlus sunna suna girmama Allah, ba ma su son su shingina mai wata magana wadda ba shi ba ya faɗi. Wannan duka maganganu ne wanda wani mutum zai ta tunanin waya faɗi. Amma shi Allah, wato sifofin shi, ya kamata in ka ce kaza sifan Allah ne, to ka ga dalilin da ya ce haka, ko aya ko hadisi. Amma girmama Allah da wato tsarkake shi ya kai a wajen Ahlus sunna ba daidai ba ne ka ƙarƙaro wata sifa kawai ka jingina mai. Ba daidai ba ne. Yanzu da za a samu akwai ko cikin yare ko na Hausa za ka samu ana jingina ma Allah wasu sifofi. Kamar misalin Bahaushe yana cewa Allah mai kan ɗauka. In ya zamana duk lokacin da wani abu ya faru sai ka ce Allah ne, Allah ne ya kaddara. Sai ce ma shi Allah mai kan ɗauka ko. To kuskure ne a aƙidar Ahlus sunna. Saboda ni saboda yanzu ka ce Allah yana da kai, sai ka ga ya aya ko hadisi wadda ta ce Allah yana da kai. In ba haka ba, to shi Allah saboda girmama shi da tsarkake shi ya hi gaban ka gaya mai wata sifa ka shingina mai in dai ba shi ya ambata ba. In kai haka kuma baka girmama Allah ba, wa ma qadarullah haqqa qadari. Girmama Allah ba yanda ya kamata a girmama shi. Duk wanda ya girmama Allah yanda ya kamata a girmama shi, to tun da kai baka taba ganin Allah kuma ba a taba gwada maka shi ba, kenan baka gayin wata sifa ka ce tashi ce, sai abin da shi ya ba da labari da kanshi. Don Allah ya yi ka sanin kanshi, a antum a'lamu amillah, ka Allah shi ya san kanshi. To shi yasa mu idan Allah ya ce yana gani, mu ma sai mu ce Allah yana gani, kuma sai mu tsaya nan mu cibire, ayi ayi mu yi gaba, mu ce wallahi ba mu yi gaba. Mu ce Allah ya ce yana gani, sai mu maimaita mu ma mu ce Allah yana gani. Sai an bid'a su zamar su ce sai kun yi bayani kamar yaya yake gani, mu ce kai ka sani. Mu dai mun yarda yana gani saboda ya ce yana gani, amma ba mu san yaya ganin shi yake ba. Shi kadai ya san yadda ganin shi yake, kuma gani ne wanda ya dace da girman shi. Sai ka ce a kenan in ka ce yana gani kana nihin kamar yadda sauran mutane ke gani, sai mu ce mu dai ba mu kamanta ba, kuma mun yarda da laisa kamithlihi shay, cewa babu abin da yake kama da shi. To su wasu 'yan bid'a inda suke jayayya so suke wai dole sai an kore wannan sifa, saboda wai tabbatar da ita kamar kamanta Allah ne su wajen su. In ka ce Allah yana gani, to shi wajen shi ba ka hita kawai har ka sifanta Allah. Me yasa kake jin wasu suna ce ma Ahlus sunna mushabbiha, masu kamanta Allah? Wai saboda su suna yarda da duk sifofin da Allah ya ce yana da. In Allah ya ce yana da hannu, su ma sai su ce Allah yana da hannu. In ka tambaya ka ce yaya hannun Allah yake, sai a ce ba a san yanda yake ba, hannu ne wanda ya dace da shi. In ka ce irin hannun ka ga wata halitta, sai a ce ma a ba irin shi ba ne shi kuma wannan, saboda aya ta ce laisa kamithlihi shay. In ka ce to ya za a yi a gano yanda hannun Allah yake, sai su ce maka ba a ganewa, saboda shi Allah babu wanda zai san, wala yuhituna bihi ilma, ba a gano yanda yake, shi kadai ya san yanda yake. In ka cika ka ce to in haka nan ne kenan kawai mu ce ba ya da hannu, sai su ce ma su ba su wannan karambanin, ba su ma Allah wannan katsalandan ya ce yana da su su ce ba ya da, bai yiwa ba. Yace to ya kamata mu ce ba hannu ba ne, mu ce kaza ne. Duka wannan aikin ka ne kai da baka girmama Allah. Amma wanda yake girmama Allah, Allah yana da hannu, sai mu ce Allah yana da hannu, hannu wanda ya dace da shi. Kuma mun tabbatar da cewa to su wannan fa babin da kake gani ba karaman babi ba ne, akwai rikici ƙwarai, akwai jayayya tsakanin waɗanda suke batattu da ahli sunna bisa kan wannan ɓangaren na sifofin Allah da sunayen Allah. Shi yasa ma haƙiƙanin sanin Allah, babu wanda zai san Allah sai wanda ya san sifofin shi da sunayen shi. In baka san Allah da sifofin shi da sunayen shi ba, to ko ka ce ka san Allah baka san shi ba, faɗi dai ne kake. Shi yasa wannan kuma shine ilimin da yake kowane ilimi romo da daɗi, shine madaran ilimi, ya zama ilimin da zai sa ka kai ga ka san Allah, ka san sifofin Allah da suna. To in ka kai wannan matakin shikenan. Da sauran mutane, na'am, alaikum salam.
Tambaya guda biyu game da maulid qaumin min anfusihim.
Game da maulal qaumi min anfusihim, na'am.
Za a iya fahimtar cewa shi lokacin da za a raba ganima sai shi ma zai shiga ciki, tunda bai cin zakka.
Eh, duk wanda ba a bashi zakka to za a bashi humusi. Na'am.
To kuma Yanzu ya halatta kamar da yawa suke ce ma shiyanan su maula, maulan mutum ba laifi sai haka.
Maulanawa ne. To, kasan kalmar nan ta maula a larabci tana da ma'anoni da yawa. Eh, in sun ce maulanawa ne, shugaba suke nihi, jagora. Ba wai suna nan shi ma'antaccen bawansu ba ne, ka gane ko? Eh, a larabci kalmar maula, maulana tana da fasarori da yawa. Yanzu ga na ce ma bawa wanda ka yanta shi kake ce ma maulanka ko? To kuma shi ma zai ce maka maulan shi. Shi in zai kiran ka zai cewa ya maulaya, kai da ka yanta shi. A larabci zai ɗora kiran ka maulan shi, kuma shi ma maula ne. To kaga maulolin yawa gare su ko kace. Baka ji baka ce shi Allah da kanshi shi ma maula ne. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Kisa wato musulmi suka ce lana maula wala maula lakum ko. Don haka kaga shi Allah da kanshi ana kiran shi haka. Don haka kalmar nan ta maula sai ka koma ga littafan larabci ka ga ma'anoninta daban-daban yanda ake kawo fasarorinta. Ba ko ina ba ne ka ga maula take da wannan fasari. Ya danganta daga inda ta zo. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, ya mamu ya kamata ya kasance a lokacin da ladani yake tada iƙama?
A lokacin da ladani yake tada iqama, amma mu kamata ya kasance wato cikin natsuwa, yana kula da kanshi wajen gyara sau.
Dinga amsawa.
Sannan ɓangaren amsawa kuma malamai sun ce idan ya amsa babu laifi. Idan ya amsa ya maimaita kwatankwacin abin da mai tada iƙama yake maimaitawa babu laihi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutum ya ɗora faɗin irin abin da mai kiran sallah yake faɗi. Sai suka ce ai shi ma tada iƙama kiran sallah ne, saboda manzo Allah ya kira shi da wannan sunan a hadisin da yake baina kulli azanaini iqama. To azanaini kin nan, azanin na farko shine kiran sallah, azanin na biyu shine iqama. Kai manzo Allah ya kira su da azanaini. To shi yasa sai suka ba su hukunci iri ɗaya. Suka ce don haka ka iya amsawa lokacin da ladan yake ta da iqama. Na'am. Wa alaikum salam. Bisa kan ganima, eh. Eh. ‘Yan ta'adda waɗanda ake zuwa a yaƙace su, su dukiyar da ake samawa ganima ce ko ba ganima ba ce? To wannan ya danganta daga kalolin 'yan ta'adda. Idan ya zamana waɗanda ake zuwa a yaƙa, shi dai ganima wadda aka sani a musulunci ita ce wadda ake samawa wajen jihadi. Jihadi wanda musulunci ya zo da shi kuma yake da dokokin shi da sharuɗan shi. Idan ya cika sunan jihadi to abin da aka samo ganima. Amma idan bai cika sunan jihadi ba, to wannan bai zama ganima abin da aka samu. Kaga ko a musulunci akwai yaƙi da 'yan ta'adda daban, akwai kuma jihadi daban. Su ne ana samu a musulunci wasu su yi tawaye ga shugaba, su ce ba su yarda da shi ba kawai, sai a je a yaƙace su. To wannan ana yaƙi kuma ana kashe-kashe tsakanin har a kalkashe su. To su wannan dukiyarsu ba a ce mata ganima, kuma ba ta da hukunci irin na ganima, saboda tana yi wa musulmai ma ne su ma da karan kansu, kawai musulmi ne suka bauɗe suka lalace, ana yi wa. To don haka su suna da hukumce-hukumcensu daban. Kuma insha Allah ta'ala muna kawowa akan karatunsu ko har mun karanta su can baya. To za mu karanta su nan gaba kenan, 'yan ta'adda da yanda ake yaƙi da 'yan ta'adda da kuma tsarin musulunci da ya sanya 'yan an yaƙaci 'yan ta'adda. Kenan su yaƙi da su ba iri ɗaya ba ne da yaƙi da kahurai. Haka su cikin dokokin 'yan ta'adda in dai musulmi ne suka yi tawaye ga shugaba suke yaƙatar musulmai, to ko biyar su aka yi suka tabka da gudu ba a ci gaba da bin su. Kenan yaƙin su shi yana da sharuɗa da dokoki wanda ba irin na kafirai ba. Na'am. Wa alaikum salam.
Wannan dangance da amsa wajen iqama.
Eh.
Ya sha bambam da yadda wasu ke amsawa wajen kiran sallah. Wasu aka ce in ana tada iqama aka ce Allahu akbar sai su ce Allahu akbar kabira. Aka ce ashhadu an la ilaha illallah sai ce la ilaha illallah.
Wahdahu la sharika lahu. Eh.
Aka ce hayya ala salati hayya ala falah sai ka riga musu kuma
Eh. Aqama Allah wa adamaha. Eh, to wannan ƙare-ƙaren shi ba ya cikin karatu tabbatacce. Wannan akwai shi.
Yayin tana yiwa mu tambaya haka nan ne yake ni. Ina iya zamana mai tada iqama kana maimaita kwatankwacin abin da yake maimaitawa, kayi daidai kuma kayi aiki da hadisi. Amma in ya zamana kai kana zuwa da wasu karatuttuka daban, to ya kamata karatuttukan nan da kake yi ka tabbatar da akwai su kamin ka ci gaba da yin su. In babu su, kai ka sha kanka lahiya. A ga yanzu an ce ashhadu an la ilaha illallah, sai na ce wahdahu la sharika lahu ashhadu anna. Inda wani ma ya waye kaɗan kin sauran idawa yake ba kashi. Karatun yawa gare shi, sai dai waɗanda suka iya shi. Sai ka ji sun bayyana wani sun ɓoye wani ko? Eh, wahdahu la sharika lahu. Ci gaba da karatun can, sauran da zai ɓoye kayan shi. Aka shi ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ida sauran can cikin zuciya. To wannan yawanci kawai shirme ne wasu suke. Ba wani abin da suke faɗi, in yayi wannan da ƙarfi sai ya ida kawai da faranci. Ana ce sallallahu alaihi da sauran kawai kunne ne yake ida da kunne. To ba ya dacewa. Kamar shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk an ambace shi ko a ina ne mutum ya mai salati bai laifi ba, saboda hadisi da ya ce a mai salati. Yanzu ko cikin tada iqama aka ambaci sunan manzo Allah sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, ba kai laifi ba. Amma mahihicin abu shine wuraren da dalili ya tabbatar da cewa ba a bayyana salati, to ka sirranta shi yahi. Kamar cikin sallah ko aka gabaye sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga wasu sun yi salati da ƙarfi, to ba laihi ba ne kuma bai ɓata sallah. Amma dai abin da ya yi shi shine ka sirranta inda ba tabbata ana bayyanawa ba. To insha Allah za mu dakata nan wurin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، انصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعين علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.